Ni fa matashi ne, kaga kuwa ba sai an faɗa ma ba gwamnatin mu ta matasa ce. Babu abin da ba za mu yi ba wajen taimakon matasan mu sun dogara da kansu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Babu abin da za mu yi wa Allah sai dai mu godiya bisa Ubangiji Subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan lokaci. Jama'a suka zaɓe mu a matsayin shugabannin ƙananan hukumomi. Mu 44 ne na kasance a matsayin shugaban ƙaramar hukumar Rimin Gado. Ai in ka kalle ni ba sai ka ce ina da niyyar yin wani abu ba a matsayina na matashi wanda Allah ya ba mu dama, ya ba mu rai da rayuwa da lafiya. Ba mu da buri da ya wuce mu kawo wannan ƙaramar hukuma ta mu ci gaba ta kowanne ɓangare. Ɓangaren lafiya ne, ɓangaren ilimi ne, bunƙasa harkar tattalin arzikin ƙaramar hukuma, samawa matasan mu abin yi ta ɓangaren harkar noman rani, ta ɓangaren harkar kiwon kaji, kiwon dabbobi, kiwon kifi, da sama masa gurbi a makarantu da za su je su yi karatu. Mu tabbatar rayuwar matasanmu da suke wannan ƙaramar hukuma ta inganta tare da iyayenmu mata da suke zaune a gida. Muga mun tabbatar mun bunƙasa harkar tattalin arzikinsu domin iyayenmu mata suna da matuƙar amfani a cikin wannan rayuwa. Duba da yanayi da ake ciki na halin rayuwa da ake ciki, dole ne mu zo mu taimaki iyayenmu mata da suke gida da 'yan sana'o'in da ya kamata su dogara da kansu.
To misali, matasa su ne jigon kowace al'umma. Su akwai wani tanadi da wannan shugabanci naka ya musu na musamman gabanin waɗancan tsare-tsare da ke so ka cimma?
To ni fa matashi ne, kaga kuwa ba sai an faɗa ma ba gwamnatin mu ta matasa ce. Babu abin da ba za mu yi ba wajen taimakon matasan mu sun dogara da kansu. An gansu an yi alfahari da su a cikin rayuwa. A shekaran jiya nan sai da na sama wa yara matasa 'yan ƙaramar hukumar Rimin Gado mutum 20 admission a School of Nursing Kano da Madobi, wanda kuma na ɗau nauyin biya musu kuɗin registration ɗin, kuma ina mai tabbatar masa har su gama ni zan ɗau nauyin biya musu registration a aljihuna ba a kuɗin gwamnati ba. Balle in Allah ya yarda, yadda mai girma gwamna ba shi da buri da ya wuce a taimaki matasa, a inganta rayuwar mutane a wannan gwamnatin tashi, haka za mu koyi da shi domin mu samo wa matasanmu abubuwan yi da dogaro da kai da sana'a domin a samu ci gaba, a samu tsaro, a samu zaman lafiya. Domin in baka taimaki matashi ba to kana cikin matsala. Sai ka inganta rayuwar matashi, ka taimake shi da abin yi da ilimi, sannan ya nutsu ya zama mutumin kirki.